Ɗan mace, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 53. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Hajiya Mariya tana hangen lokacin da ta fito da gudu-gudu ta biyo bayanta tana faɗin, "Na shiga uku, shikenan za ta fita ta tona mana asiri." A gaggauce ta biyo bayan Karima ɗin da ta yi nisa da tafiya tana yi tana surutai, wanda duk wanda ya ganta zai fahimci ba lafiyar ta kalau ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Sun yi tafiya mai mugun tsayi, Hajiya Mariya was in a Nape suna binta duk ma inda ta yi da son dakatar da ita, duk magiya da yaudarar da ta yi mata, da ta ga dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya ƙi aiki a kanta, sai ta haƙura ta ce ma mai nafe ɗin ya yi ta binta ma har su je inda za ta gaji da kanta ta tsaya. Mai nafe ya ce, "Hajiya, kuɗin ki fa ƙaruwa yake yi." Ta ce, "Mu je, kai kan dai baka da matsala." Haka mai nafe ya ta binta duk inda ta bi. Wajen magariba har ma an fara kira-kiran sallan magariba sannan ta dakata bakin gate ɗin gidan Abba haɗi da fashewa da dariya tana kwala masa kira. Mai gadi ya leko, da ya gansu sai ya buɗe musu, saboda wancan ranar sun yi masa barazana za su haɗa shi da Abba. Kafin Hajiya Mariya ta sauko a nafe, tuni Kariman ta shige gidan tana zabga wa Abba kira. Banitta da ke can kicin ta window ɗin da yake a buɗe ta jiyo ana kiran uban gidansu, da sauri ta leko waje. Tana tsaye ta ji Hajiya Karima ta kece da wani irin ƙaƙƙarfan dariya da ko namiji ma ba lalle irin ta ba. And then she began to reveal everything da suka aikata. Cikin hauka ta ba da labarinsa. Jikin Banita ya yi mugun sanyi, tsoron Hajiya Karima ya sake shiga jikinta. Leaning her back on the cabinet ta fashe da kuka. Ta jima sosai a kicin ɗin da ta daina jiyo surutun Hajiya Karima ta miƙe ta fita, jikinta har lokacin bai daina rawa ba. Ta wuce ɗakinta ta fara haɗa kayanta. Tana kuka tana faɗin tafiya za ta yi. Yau kam a gurin mamanta za ta kwana. Ba za ta sake zaunawa ba. But kafin ta tafi she decided to call Nusra, saboda kada ma ta tafi kai tsaye, gara ma ta fara sanar da su za ta ajiye aikinta. A mugun firgici Annin da ke bacci ta farka, bakinta yana jeran faɗin "A'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. La ilaha illallah subhanaka, la ilaha illallah, la ilaha illallah anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Yanayin da ta farka da shi jikinta ya haɗe gumi, duk uban sanyin da ke cikin ƙayataccen bedroom ɗinsu suka ja hankalin Abba da ke aiki kan kwamfuta. Da sauri ya nufo inda take, fuskar ta cike da damuwa, yana tambayar ta, "Me, my dear, kina lafiya?" Ta kaɗa masa kai idanuwanta a rufe. A hankali ya zauna next to her sosai, kamar ma za su shige cikin jikin juna saboda son ganin abun da ya tayar mata hankali. Ta haɗiye wasu yawu da ƙyar tana kallonsa, sai ta ƙirƙiri murmushin dole saboda kada ma ta kalli alamar hankalinsa ma ya fara tashi. A hankali Abban ya yi ajiyar zuciya yana kallon ta, hannunsa riƙe da nata, ya ce, "What happening?" Ta yi jim tana tunanin abun da za ta faɗa masa. A hankali ta lumshe idanuwa ta ce, "Mafarki na yi." Ya sake yin ajiyar zuciya ya ce, "Ok, aikin addu'a ki yi shi, insha Allah nothing will be happen." Anni ta ce, "Insha Allah." Daga hakan ta fara sauke kafafuwanta ƙasa. Abban ya kalle ta kaɗan ya ce, "Where are you going?" Ta ɗaga kai tana kallon sa ta ce, "Lokaci ya ƙure ne. An ya kamata ma a ce na fara preparing mana dinner." Ya kaɗa mata kai a hankali ce, yana dawo da ita kusa da shi ya ce, "Kamar ma ba kya jin daɗin jikin nan naki kwanan nan. Ya kamata ki huta. Yanzu zan fita, idan ina dawowa sai na siya mana abin da ya dace mu yi amfani da shi." Ta yi murmushi idanuwanta akan sa, but sai ma bata ce komai ba, ta haƙura ma bata sake yin masa maganar ba. Abba yana gama abin da zai yi ya fara shirin fita kamar yadda ya ce Anni ta taimaka masa. Har bakin mota ta raka shi na cikin apartment ɗin. Ya wuce tana ɗaga masa hannu har ma ta daina ganinsa sosai sannan ta koma. Tana shigowa direct kitchen ta wuce ta fara preparing musu healthy food as their dinner. Ta gama shirya komai kafin lokacin magariba yayi. Brown rice da cabbage stew, sai butter lettuce and fresh herbs, sai fruit da ta yanke ta yayyanka different styles. Duka a gaggauce ta yi aikinta ta kammala, ta fito da komai ta jera a dining. Lipton da ta bari akan gas ɗin ta shiga saukewa saboda ya tafasa, kamshin herbs da ta saka duk ya biya cika falo. Da ta sauri ne ma ta juye a flask ta ijiye saman cabinet ta kashe gas. Da ta juya da niyyar ɗaukan flask ɗin ta fita, kaurin gas da ta shaƙa.
In time ta ji zuciyarta ta fara tashi. A gaggauce ta isa inda flask ɗin nan yake, tana riƙe da numfashinta. Tana ɗaukar flask ɗin ta fita a kicin ɗin, har ma tana haɗawa da gudu. Tana fitowa ta rufe kicin ɗin, sai ta lumshe idanuwanta a hankali tana sakin ajiyan zuciya. Ta buɗe idanuwa da nufin ta ƙarasa inda dining yake, ta fara ganin komai yana juya mata. Da sauri ta dakata tana ware idanuwanta sosai, ta jima kaɗan ta daina maganin komai duka. Har bayan wasu awanni. Annie who was lying bayan farkawarta ba tare da ta buɗe idanuwa ba, ta kai hannuwanta ta dafa kanta da take jin yayi mata wani nauyi. Tana ya matsa fuska, haka ma duk ta ji jikinta ma yayi mata wani babu daɗi. A hankali ta furta, "Alhamdulillah ala kulli shay'in." Rike hannuwanta da ta ji an yi, sai ta fara buɗe idanuwa. Nusra ta gani zaune kusa da ita. Quickly ta yi yunkurin tashi za ta zauna. Nusran ta dafa ta tana mata murmushi. A hankali ta waiwaya tana kalle-kallen wajen da suke. Ganin su a hospital ta zaro ido tana faɗin, "Me muke a hospital, daughter?" Nusran ta yi mata murmushi ta ce, "Mu ma fa Annie, we just come and found you lying on the floor but not knowing what was happening." Annin ta yi shiru kamar ma tana tunani, can ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Me yake damuna to da muka zo asibiti?" "Ni lafiya ta kalau, daughter," ta faɗa tana ƙoƙarin sauka daga saman gado. Da sauri Nusra ta riƙe mata hannuwa da ake mata ƙarin ruwa, saura kaɗan ma ta cire cannula ɗin. Cike da damuwa da mamaki Annin ta bi hannuwanta da kallo, ta ɗago ta kalli Nusra kafin nan ta yi mata wani tambayar aka turo ƙofar aka shiga. Abba ne tare da Nuras, kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin farin ciki. Annin ta bi su da kallo but mata kasa fahimtar yanayin su su duka. Suka kalle ta suna yin murmushi, ita ma ta daure ta yi musu murmushi. Nuras ya zauna ɗaya side ɗin nata yana riƙe da hannuwanta, ya kwantar da kanta jikin shoulder ɗinsa, cikin sanyin murya ya furta, "Anni, ya jikin naki?" Ta taɓe baki tana kallon hannunta mai ƙarin ruwa a jiki ta ce, "Who told you I was sick?" A tare suka kalli juna, Nusra za ta yi magana Nuras ya gyaran murya yana nuna mata ido, sai ta wayance ta ɗauke kai kawai. Anni ta bi su da kallo su ukun but sai ma bata sake tambayar kowa ba cikin su. Har ruwa ya ƙare tana zaune tana kallon su. Nurse ta zo ta cire mata, daga nan Dr. Paradise ya shigo. Bayan ya sake duba yanayin jikin nata ne ya mata 'yan tambayoyi, sai ya yi discharging nasu daga asibiti ɗin. Sai Abba suka yi masa godiya don suka fara shirin barin asibiti ɗin. Lokacin da Dr. Paradise ya zo ya miƙa wa Nuras hannu da faɗin, "Allah ya inganta." Wannan kalmar da Anni ta ji sai ya tsaya mata a rai, but kuma ma sai ta kasa fahimtar abin da suke nufi. A hankali har suka fita daga North Head suka nufi gida. After the came in the menene ma the daddare da daddare ne ko da daddare ne, oho, ya fara yi, sai ba su zauna ba suka yi sallama da su Annin suka tafi. Ita dai Annin tunda suka baro hospital ɗin, ganin duk sun ƙi ma faɗa mata abin da yake damunta, sai ta koma kamar wata dom. Maganar ta ya koma irin kaɗan kaɗan ɗin nan, shi ma sai ya zama dole. Tunda suka Nusra ɗin suka bar gidan kuma, sai ma duk suka bi suka yi shiru. Idan Abba ya yi magana sai dai ta bashi amsa da mm ko mm mm. Da ya ga dai ba ta son magana sai ya ƙyale ta, a tunaninsa duk jikin ne ma ya sa ma ba ta son ta yi magana. Sai kawai dai baya so ya takura ta har a lokacin bacci ya yi. A lokacin bacci ya shiga, a nan fa ta fara ganin wani sabon salon kulawa na musamman. Motsi idan ta yi sosai idanuwan Abba suna kanta, har ma ta fara zargin wani abu, but she deciding not to ask him again. Washe gari Loli da Hajiya suka je duba jikinta and she was surprised at how they were treating her, because a lokacin kuma ita tana jin lafiyar ta kalau, babu wani wuri a jikinta da yake mata ciwo. But idan ma sun yi wani abu sai ta yi murmushi tana yi musu wani kallon they know nothing. Wai su ma a nasu gefen suna yi mata kallon bata san komai ba. Tun daga ranar kusan kullum tsakankanin Nusra ko Loli sai wani ya je gidan. Anni ta gaji da yin shiru because har a lokacin an kasa samun wanda zai mata bayanin rashin lafiyar da take yi. Ranar da dare ta tsare Abba da tambayar me yasa ma yanzu kullum sai Nusra ko Loli sun zo. Abba ya murmushi yana miƙewa tsaye zai bar wajen, ta riƙe shi da sauri. Cikin damuwa ta ce, "Ban san menene kuke ɓoye min ba. You should let me know. Ni na san lafiya ta kalau, but kullum sai a ce min ya jikina. What's wrong with me? And wancan ranar ma me kuka je yi ne a hospital?" Da Abba ya kula mood ɗinta had changed. Here he sat down ya warware mata abun da yake faruwa. Baki buɗe Anni da ta ji batun she was pregnant for about 12 weeks. Ta kafe Abba da kallo because ita fa da ta daina ganin period. Da ta daina ganin period ɗinta lokacin ta Ya yi tunanin ma ko lokacin dainawar ta ne ita kawai yayi, bata kawo cewa ciki ta yi ba. Saboda take So da take tana da sani a nan gefen, shi yasa ma bata ma wani damu ba. Abba ya ga ta kasa magana, ya murmushi, ya blowing mata iska a fuska. Ta kyafta idanu a hankali, hawaye suna sauka kan fuskarta, ta ɗaura hannuwanta saman cikin. Wani irin sanyayyar iska mai tattare da ni'imomi sai shiga jikinta suke tare da ƙaunar cikin. A cikin yanayin kuka muryarta ta furta, "Shukuran ya Kadir." Kanta yana kallon sama sai ta ƙara fashewa da kuka. Da sauri Abba ya riko fuskarta yana faɗin, "You know there are many ways to be grateful. Kuka ba shine abun da ya dace ki ba. If you want to show your creator that you are happy with his gift, ki nuna farin cikin ki ta wasu hanyar, but please don't cry, don't cry." Wani wawan riko ta yi masa, hawaye masu zafi suna wasu watsuwa. Abba ya rasa ma yadda zai, kawai ya rungume ta, shi ma yana sakin murmushi da shafa bayan ta, like Anni ta koma sweet 18 year. Bayan wani lokaci tana kwance jikin Abba sai ajiyan zuciya take, an har a lokacin ma hannunta ya ƙi rabuwa ma da cikin. Duk sai take ganin kamar ma ba da gaske ba ne abun da aka sanar mata tana da ciki. Since that day maganar cikin ya bayyanar mata, sai ta fara kind of anomaly attitude. Duk abun da ta ci sai ya fito except Lipton baki ko madara, baki ko madara. Ba ta sawa a baki sai ya fita. A haka dai tun abin yana damun Abban har ya haƙura, ganin ma hakan shine ma kwanciyar hankalinta. Ƙarshen tafiyar da ba su yi ba kenan zuwa Najeriya, laulayin da take yasa aka rusa zancen tafiyar su, but sun ma tsayar da maganar after Anni ta yi giving aihuwa, wato ta yi giving birth. Days went on from days to weeks to months, which is zuwa yanzu cikin Anni ya shiga about 5 months. And by the time cikinta ya fito sosai, ya yi wani irin girma na ban mamaki, ko ina a jikinta duk ya biya kumbura. Kaya ma idan ba oversize ba ba sa shiga jikinta. Su Loli duk sai murna suke yi za su samu karuwa ta ɓangaren Anni, sun ma manta batun zuwan Najeriya. A haka lokacin haihuwa ya yi ta matsowa. Lokacin da cikin ya yi wata 9, duk wanda ya ma ya san Anni idan ya kalle ta ya ga uban girma da cikinta ya yi sai ya yi magana. Wai a gefe ɗaya kuma tun da cikin yake bata wahala, abban ya kawo mata Barira ta dawo wajen ta ma da zama. Talk a time din ma da jimawa suka yi magana da Nusra kan case da ya faru a Najeriya. So tun lokacin da ya je ya taho da su tare da Banita saboda ayyukan gida. Anni kan baiwar Allah duk zuwan da idan ta zauna a guri ko motsawa ba ta son yi saboda nauyin da cikin nata ya mata. Komai za ta yi sai Bariran ta taimaka mata, while Benita kuma ta ci gaba da aikin kulawa da gida. In the evening ranar wata Monday, Nusra got out of school. Ganin Nuras bai zo ɗaukar ta da wuri ba, ta gaji da zama, ta ce su Veronica su ajiye ta gidan Anni da yake sun fi kusa da gidan akan mansion. Suna yin parking area ta sauka, suka yi sallama tana ɗaga musu hannuwa. Suna wucewa din ta fara tafiya, ta tsaya bakin entrance tana yin knocking. Barira ta buɗe mata, ta shigo ta wuce falo. Bayan sun gaisa ta ji shiru bata ga Anni ba. Ta kasa daurewa ta ce, "Barira, anti Anni fa?" Barira ta yi sanyayyar ajiyar zuciya, looking at the way of her bedroom, ta ce tun da ta shiga sallar asar she was not come out. Nusran ta waro ido da sauri ta nufi hanyar bedroom ɗin Anni tana faɗin, "Haba anti, kin san condition ɗin ki, me yasa ma baki duba kin gani ko lafiya ba? Yanzu fa maganar magariba fa ake yi." Maganar ta ne ya katse lokacin da ta buɗe ƙofar ɗakin, seeing Anni kneeling on her knees. Ta haɗa zufa da gudu Nusran ta karasa tana kwala kiran Barira. "Anti!" Ai a 180 Barira ta iso bedroom ɗin because ta san kiran ba na lafiya ba ne. Sai ga Banitan ta fito daga kicin, su duka suka riƙe ta suka tambayar lafiyarta, but duk sun ma kasa sanin ma me za su yi mata su taimaka mata saboda ruɗewa. Ga Anni kam situation da take ciki sai ya kasance a duk motsawar saƙon yana yi ne, but kamar ma ana ƙara mata ƙarfin ciwo. Barira ta kalli Nusra da ta yi wani firi-firi kamar ma ita take naƙuda, ta langwabar da kai ƙasa ta ce, "Ko za ki kira Abba mu je asibitin?" Da sauri Nusra ta gyaɗa kai, sai kuma ma ta koma falo. Wayarta ta ɗauka a jaka kafin nan ta yi ƙoƙarin kiran line ɗin Abba. Kiran Nuras ya shigo, da sauri ta ɗauka ta kai kunne, kafin ta yi magana ya ce, "Hello madam, ina kika shiga? Na shigo makaranta sai neman ki nake, duk inda ma kuka zauna banga." Ai bai karasa ba Nusra cikin muryar tashin hankali ta ce, "I am at Annie's house, please hurry up, help us mu je asibiti." Hankalinsa bai kwanta ba da yanayin da ya ji magana, da sauri ya ce okay, ya ijiye wayar seat ɗin kusa da shi, ko katse kiran ma bai ba. Nusra ta yi kiran Abba and informing him Will pass to the hospital, ya ce sai su haɗu a can ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci Nusra ya iso. Tun da ya shigo eriyan, kafin nan ya yi parking ya fara yi masa horn. Hijab kaɗai suka saka ma Anni suka fito da ita. Lokacin duk ta bi ta gama shan wahala, ta fita hayyacinta. Suka shigar da ita back seat ɗin with Nuras Hep Barira ta zauna tare da ita. Nusra ta shiga front seat, suka ɗauki hanyar Nuffield Health. Nuffield Health. Aka bar Banita to take care of the house before su dawo. Kusan a tare motocin suka shiga hospital ɗin na Abba, but kafin ma su karaso har ma an shirya mata bed. Suna karasawa nurses suka wuce da ita maternity ward. Wasa-wasa tun wajen magariba har ma suka yi sallar isha'i, but shiru kake ji. Ba ni kan ban sani ba ko ta haihu ne ko ba ta haihu ba. After shiru kake ji. Tun wajen magariba har ma suka yi sallar isha'i, but har yanzu fa shiru. After sun dawo daga sallar, Dr. Paradise ya nemi ganin su a office. It was there he explaining to them yadda za su fahimci cewa kan ba za ta iya haihuwa ma da kanta ba. Take Abban ya amince a yi mata aiki. Ko isasshen awanni 3 ba a yi ba aka ciro mata kids ɗinta guda uku, mace ɗaya maza biyu. Murna gurin Nusra har ma da kuka ta samu ‘yan uwa. Bayan an shirya kit ɗin aka kawo su, tun da aka yi haihuwa suka tabbatar da lafiyar su kalau, duk sai suka samu ƙarfin gwiwar yin waya suka fara sanar da ‘yan uwa da abokan arziki. Nusra ta ɗauki yaran ta yi musu addu'a, murnan ta yaƙi ɓoyewa. Da ta ɗauki macen kuma sai ta hana kowa ya ɗauke ta because duk ciki ta fi su rashin girma an ta fi santa, ta bar su da riƙon maza. Kafin wani lokaci Hajiya da su Maimunatu sun ƙaraso asibiti ɗin, bakin kowa ya ƙi rufewa don murna. Haka Momi ma, matar babban Mr. Sajid, da su Atab da Hanna da su kowa ya zo, kowa ya zo yana son ɗaukar baby girl ɗin, but Nusuran ta yi ƙane ƙane ta hana kowa. Hajiya ta yi dariya tana kallon ta ce, "Anya baby zaki bari ma mu ɗauki ‘'ya'yanki?" Nusuran ta yi dariya cike da wauta ta ce, "Kai, gaskiya Hajiya, ni dai kan babu mai ɗaukar min yara har ma sai na gansu sun ji ɗumi na. Ni ma na ji na." Ai da sauri suka zuba mata ido suna dariya, sai ta kasa karasawa saboda kunyar magana da ta faɗo ta faɗe shi cikin sauri sauri ta tashi za ta bar wajen. Aka yi sa'a sun Nuras sun shigo cikin ward ɗin, sai ta koma bayansa ta ɓoye. Abba ya kalle ta murmushi ya ce, "Baby, wani mai sa'ar kika ba wa aron little sister ɗin nan naki haka?" Bata yadda ma ta fito daga bayan Nuras ba. Cikin shagwaba tana turo baki ta ce, "Ba Hajiya ce ta karɓe ta tun ɗazun ba?" Abba ya murmushi ya ce, "A to, ai gara ma da ta karɓe ta a hannunki, tun da dai aka fito ma da su kika ma hana kowa ɗaukar ta." Take ta sake turo baki gaba tana daga bayan Nuras har a time ɗin ta ce, "Ai dai kan na ga tafiya kuka yi ma kuka bar mu da su." Nuras ya waiwaya kaɗan ya kalle ta ce, "Ke da waye ma za a bar ki ɗin?" Ta ce, "With Barira aunty." Ya gyaɗa kai ya ce, "I see." Daga haka ma ya fara tafiya ya zauna kan wani empty chair da ke gefe. Hajiya began to tell Abba what had just happening babu jimawa. Abba ya dariya yana kallon ta yadda Nusran ta je ta shige wa Nuras. To ba wai suna yin magana ana jin su ba ne, but their circumstances ya sa Abba fahimtar hankalinsu a kwance yake. He smiling softly, ya kallo Loli da take riƙe da baby tana kallo ya ce, "Ma, ya dai kika yi shiru, tunanin me kike yi ne wai haka?" Lolin ta ɗago kai tana sakin mayayyen murmushi nata ta ce, "I'm not thinking, just praying to my kid." Abba ya ce, "Saboda son kai tun ɗazun ma da ke da ƴarki na fahimci kun ƙi ku yi mana kara ko? Fi sabilillah su sauran laifin me suka yi ne ma ba ku a ɗaukan su, su dai a hannunku." Hajiya ta karɓi zancen da faɗin, "A'a to, ni ma dai kan na kasa gane musu, gara kai ka tambaya ko za mu samu ma amsa." Loli tana dariya ta ce, "Hajiya, ita fa mace ce, ta ya ma me ma za mu ai ta ya ne ma ba za mu fi santa ba? Beside duk sun fita girma da nauyi, sai dai ita ta fi su haƙuri. Kalli fa tunda suka zo duk ma suke kuka, amma ita baiwar Allah baccinta take hankalinta kwance ba ta yin kuka." Abba ya kaɗa kai ya ce, "You are what are true and aike mo duk tafi yan uwan nata ma haƙuri." Suna nan suna ta hira har aka fito da Anne aka wuce wani room ɗin da ita. The both looking over the bed da aka wuce da ita. Lokaci ɗaya hawaye suka koma idanuwan Loli. Hajiya da ta kula da yanayin da take ciki ta ji jikinta ya yi sanyi because ta san abun da ta tuna yasa ta yi kuka. Briefly dai ranar duk Anni bacci take tun da ma aka fito da ita daga tiyata. Yaran kam dai da suka yi kuka suka gaji suka haɗa musu ɗan abubuwan da ya kamata. Da Nuras suka yi maganar kukan Su Dr. Paradise ya sa aka yi musu pumping breast milk. Da suka ji cikinsu da ya ɗauka, duk sai suka bi suka yi shiru, sai ana hankalin family ya kwanta. Bayan duk su Hajiya sun ma tabbatar yaran da mamarsu suna lafiya, suka yi sallama da juna suka wuce gida, kowa sai labarin kid ɗin yake yi. Tok Nusra ta so wucewa gidan Anni ta kwana a can, ganin Nuras ɗin ya baɗa wa idanuwansa to ya nuna sama bai amince ba, dole ta hakura suka wuce gida. But tun da suka shiga mota take ɓata rai har ma suka shigo mansion. Shi kam duk yana kula da ita, sai dai kan bai kula ta ba. From time to time ya kalle ta sai ya yi murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. As their car parked cikin parking lot na apartment ɗinsu, a fusace ta riƙe murfin za ta buɗe, sauri ya sa lock. Ta waiwayo fuskarta a ɗaure kamar ma hadarin gabas za ta yi masa fitsara. Kafin ta yi ƙoƙarin yin hakan ta ji ya sauke bakinsa cikin nata and began to send her a warm kisses as much as he could try to ƙwace ta ƙwace daga irin riƙon da sauri ma ya wani manna lips ɗinta tuk ta fara ma enjoying, but ta kasa yin hakan dai sai ta fara tura shi tana ƙoƙarin ƙwacewa because ba ta so ya gane ta fi shiga cikin yanayin nan fa. Shi kam quickly ya riƙe hannayenta duka and let them down. Zaro idanuwa ta yi ta ƙwace bakinta da ƙyar tana mai da numfashi a wahalce ta ce, "Please, let's go inside." Ya yi murmushi ya fara warware veil ɗin that had cover her head. Ta riƙe hannuwansa ganin abin da yake shirin yi, tana maraicewa ta ce, "Please, ka rufa min asiri." A kunnen ta ya raɗa mata, "Asirinki ya jima a rufe." Ta janye idanuwanta daga saitin bakinsa quickly jin yadda yake yi mata wani magana kamar wani drunk cat. Ta ce, "Please Hayat, ka bari mu je ciki. Kaga a waje fa muke and security za su iya biyo mu nan." Kafaɗa ya ɗage alamar ko a jikinsa, ta rasa ma yadda za ta yi da shi, ya haƙura su je ciki ɗin. Gashi shi sai wani kwaikwaye ta yake yi, ya sake yi, ya sake yi. Ta sake sassauta murya ta ce, "Please Hayat, bai kamata wani ya gan mu a haka ba, ka sani." Ya ɗago kansa daga jikinta looking at her with his yanayin idanuwansa that began to change ya ce, "So what idan ma sun gani, sai me? Ke ba halali na ba ce? Su yi ta gani na mana, ko a kanki ne ma nake iya rayuwa na da ganin su, ko na ce ma wani ya kalle mu ne?" Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Ganin yadda yake magana ransa a ɓaci kaɗan. Dan kansa da ya gaji ma da jagwalgwalanta ya buɗe musu motar suka fita. Da safe tun da Nusran ta tashi ta shiga kicin ta ba da odan breakfast da za a yi musu, ta koma bedroom because ma she was early ready. Tana shigowa ta gama bashi da alamar tashi, a ranar ma ya kasance akwai aiki because it is Tuesday, Thursday, not weekend. Har ta wuce za ta shiga bathroom ta sake dawowa saman bed ta haura a hankali ta kai hannuwanta za ta saka cikin curly hair ɗinsa da ya baza saman forehead, ya yi carab ya riƙo ta. A tsorace ta yi ‘yar ƙara because ba ta san ma ya jima idanuwansa biyu ba. Murmushi ya saki mai sauti yana ware idanuwansa akan fuskarta. Ta kalle shi idanuwanta sun yi raurau kamar za ta fasa kuka ta ce, "Ka bani tsoro fa." Da sauri ya ja ta jikinsa yana hitting bayanta da faɗin, "I am so sorry wife. I did not know you will be skew." Ta tura baki gaba tana sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Kuma tashinka na zo fa na kai wanka shine fa kai min haka fa." A natse jawo ta suka fuskanci juna looking at her beautiful face. Ya dan sassauta murya da yanayin fuskarsa yana riƙe da kunnensa ya ce, "I say I am sorry. If baki yi ba kuma just take revenge." Ya ƙarasa yana rage girman idanuwansa. Ta kaɗa kai tana adjusting bakinta ta ce, "Na haƙura, but sai ka goya ni." Murmushi ya yi mata ma mai kyau ya ce, "Shi kaɗai kike so?" Ta kaɗa masa kai ya ce, "Oya, hau mu je." Da sauri tana washe baki ganin ya juya ta yi maza maza ta ɗane bayansa. Murmushin gefen baki ya yi miƙe da ita a bayansa, taku uku ya yi bata san ma me ya shirya ba ta ji ya silmiyo ta. A tsorace jin kamar ma za ta faɗo ta fasa ƙara ta sake cikuikuye shi. Ya fashe da dariya and backing her forward. Yana kallon yadda ma take kulle idanuwanta ya zaro ido da sauri ya kai bakinsa daidai nata ya fara aika mata da wasu irin abubuwa. Bai ta yadda ta buɗe idanuwanta ba saboda tsoron da ta ji. Jin saukar bakinsa cikin nata ta sake riƙe shi sosai sai and give him all the help. After a long period of time yana kwance jikinta suna abun nan da abun can. Ya yi mata raɗa a kunne na zaune da kallon shi ya mata drink. Turo baki ta ce, "Tab, a'a, na yafe." Ya ce, "Please." Mutsu mutsu ta fara yi tana faɗin, "A'a, a'a, wallahi a'a, na haƙura." Ya murmushi ce, "Wai get up na goya ki." Kafaɗa ta makale ta ce, "Ashe ma bana so na bari."
Munafiki yana sanya abun ne fa a goya ta. Eh, duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba dan zan yadda za ta kasancewa ta littafin nan da littafi na 53 ne, wanda kuma dama kamar dole dole ne nake karantawa, kuma kun sani abun da kuka kalla kun gane, to haka ne ya zo, wanda ba ku gane ba kuma to ba daga marubuciya ba ne, daga wanda yake kawo muku karatun da ba ganewa yayi ba. Da haka kuma sai ku haƙuri ku ji yadda kuka samu.